Gidan sarki dai ana nan ana ta cece kuce a kanta, yanzu kuma wani abu na shirin faruwa. Gidan gwamnati an cire hoton Aminu Ado, a saka hoton Sunusi Lamido Sunusi a cikin manya-manyan shugabannin jihar Kano. Abin da ya ba wa mutane mamaki yadda Abba Kabir Yusuf ya cire hoton Aminu Ado ya saka na Sunusi Lamido Sunusi. Abin dai abin al'ajabi ne. Abba Kabir Yusuf yana son dawowa da Sunusi Lamido Sunusi kan kujerarsa ta shiga gidan sarkin Kano. Duk da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni domin a cire hoton Aminu Ado daga cikin manya-manyan shugabannin jihar Kano. Amma duk da haka Aminu Ado bai ji komai ba. Yanzu kuma Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa. Ya ce shi wannan mulki na gidan sarauta ba son sa yake ba. Duk da haka dai mutane sun yi mamaki yadda Sunusi Lamido Sunusi yake faɗar wannan batun. Yake cewa shi wannan kujera ta gidan Aminu Ado ba burge shi take ba. Ya ce mai ya yi haƙuri ya bar Aminu Ado ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Duk da haka dai mutane sun yi mamaki yadda Aminu Ado ya fito yake wa ɗan uwansa godiya akan yabon mai kujerarsa ya ci gaba da gudanarwa. Duk da haka dai mutane suna cewa Sunusi Lamido Sunusi sai ya koma kan kujerarsa ta wato sarauta. Abba Kabir Yusuf so yake ya sauke Aminu Ado domin Sunusi Lamido Sunusi ya dawo ya ci gaba da gudanar da sarauta yadda aka ce Aminu Ado ya sauka. Duk da haka dai gidan gwamnati sun fara cire hotunan Aminu Ado daga cikin manya-manyan shugabanni na jihar Kano. Amma sarautar dai tana nan a hannun Aminu Ado. Yanzu kuma Sunusi Lamido Sunusi ya fito yana wayewa da jama'a kai akan dawowarsa kan mulkin kujerar wato cikin gidan sarauta. Ya ce dai shi ba zai dawo ba, yana nan dai yana wa ɗan uwansa fatan alkhairi domin ya ci gaba da gudanar da sarauta. Raunin nan dai da ake so ya ɗaura, har yanzu dai yana nan yana ɗaura shi a saman kansa. Mutane kuma sun yi mamakin yadda Aminu Ado ya ji daɗi. Masu sauraro, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.